G-Fresh ya kama Hassan Makeup da Sadiya Haruna. Wata fitsararriyar 'yar TikTok ta ci wa malami mutunci. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine a halin yanzu G-Fresh Kano State Material a wani faifan bidiyon da ya wallafa a shafinsa na TikTok an ga suna wani raha da Hassan Makeup, inda yake cewa ya gan shi da matarsa, wanda hakan ya jawo cece kuce a social media. Lalle dai Hassan Makeup an gan su tare da Sadiya Haruna, sai dai kuma G-Fresh babu yadda ya iya saboda faɗan da suka yi da Sadiya Haruna, inda take cewa shi ba mijinta ba ne, shi kuma yake cewa ita matarsa ce. Lalle wannan faifan bidiyo na raha, amma sai dai kuma daga fuskan G-Fresh za ku ga bakin ciki, domin me yasa Hassan Makeup zai je ya haɗu da matar tasa. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kai wani irin mutum ne, ƙarya zan maka ruwa zaka bani ina ma ƙarya. Su biyu lokacin da ya ma wani kawalci da kuma fararen kaya suka wutar shi da yarinya, ya ce mashi bar mashi ɗakin, ya bar mashi ɗakin da shi da mai masararar kaya a gabana wasu ka ce aka yi nagari sun shi a gabana wasu kai. Ina ta roƙon Allah ya kile ɗakin yayi, kile ɗakin yayi, ina ta roƙon Allah sai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ina ta addu'o'i, ina ta addu'o'i, Allah ku ce ni, Allah ku ce ni, kuma ya san sarai in yace da ƙarfi zamu yi da shi, ya san bana bar shi shan ruwa. Na rantsi da girman Allah, saboda ni ban taɓa bai, na rantsi da wannan azumin da yake cikin bakina tun da uwata ta yi ni ban san wannan, ban san meye wani abin, amma shi a gabana ai ya san mai sun yi a gabana, a gabana suka yi. Ya haɗu wannan maganar ma na rantsi da imanin Allah ni ban taɓa bai, amma shi a gabana aka ce kina ko bai da bakin magana haka buɗe baki ka to ya aka gana cinye shi. To ga yanda ne naga cinye tashi nan, gashi na ya ba ƙarya wani kuma shi karaje cinye shi kyar kuraje da wanda shi dan cikin masara yayyar ne ce shi ni ba na yi ba, gashi na ai gashi nan shi ya isa mashi ƙarya dan asara Allah wadar.
Ga shugaban marke, ga shugaban
Ni na san kuna tare da matata ai ba.
To me ne muna tare da mataka? Kai abokin ne, ita ma mata.
Me kace? Ya G-Fresh, me kace?
Ita ba eh ka kai baka raba.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine wata fitsararriyar 'yar TikTok ta ci wa wani malami mutunci. Wata fitsararriyar 'yar TikTok ta yi wa wani malami wanki babban bargo, domin kuwa ya mata nasiha ta daina abun da take yi. Wannan yarinya dai an ga wani faifan bidiyon ta inda take nuna wasu siffofin jikinta a waje, wanda hakan ya jawo mata zagi. Inda mutumin yake faɗa mata hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ƙarshen zamani za a yi matan da suke zuwa ga su da kaya amma kuma babu kaya a jikinsu, wato kayan baya rufe musu tsiraici. Wanda wannan abu ne ya ƙara da cewa to annabi ya ce ‘yan wuta ne, wanda hakan ne saka yarinyan ta fusata, ranta ya ɓaci har suka yi cece kuce. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon dai sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ina ni ban yi kama da matan nan jahilai ba, 'yan titi, 'yan kwalta wanda ba su yi karatun islamiyya ba.
Wannan wani takaddama ne da ba da shawara tsakanin wani malami a TikTok da wata wayayya a TikTok. Bari ku ji yadda abin ya kaya.
Wani sa'in ya ce da kuma mata, ya ce kasiyatin ariyat, sun saka kaya a jikinsu amma kuma a tsirara suke. Yanzu kamar tufafin da yake jikinki, magana ta tsakanin da Allah, ai duk gashi nan breast ɗinki rabin su a waje. Kuma mu mun sani kan cewar dan tsaya, dan tsaya, dan tsaya, dan tsaya in je ƙarshe, ai na baki kin yi magana. Ai na baki kin yi magana.
Oh, a'a, Wallahi na magana.
Kina ji ko?
A'a, wallahi na magana.
Dan tsaya fuskance Dan Allah, dan Allah.
Jikina da yake a buɗe, jikina ne a buɗe.
Ba gashi nan ba yanzu ina gani.
Tsaya, breast ɗina da yake a buɗe, jikina ne yake a buɗe? Ai ba jikina yake a buɗe ba.
A jikinki ne mana.
Kawai Shafin jikina yake a buɗe.
Jikinki ne mana. Nan To, ɗan tsaya.
Sannan kuma da na saka shi, ni nake so na
Bari to bari in tambaye ki. Bari in tambaye ki. In tambaye ki mana.
Eh.
Me ina da ina ne tsaraicin mace?
Wani dan an ga shafin jikin mace ba wai an gan ba za
Yanzu ka duba wani hujja take kafa mai, wai take magana wai breast ɗinta da yake a buɗe, nonanta da yake a buɗe kenan, wai.
Jikinta ne yake a buɗe, babu abin da ya dame. To kaga irin wayannan, na rantse da Allah, ko auren su kai, wallahi in suka je kasuwa, don wani namiji ya riƙe su ko kuma wani namiji ya taba jikinsu ko a jikinsu, ba za su taba mishi nuna musu cewa sun jawo shi ba. Saboda me? Saboda jikin dama gashi nan ba su ɗauke shi wani abu ba ai. Yanzu bari ka ga wani hujja da za ta kafa wai da 'yan matan TikTok. 'Yan matan TikTok ne za su kafa hujja da
Sani na ko kenan duk matan da suke TikTok ɗin nan da matan da suke picture suke komai kenan duka al'auransu a waje yake kenan. Saboda definitely mata ba wai hijabi ake sakawa ana hoto ba ko wani abu, sannan kuma wannan ba
In dai har sun yi yadda kika
Dan Allah wannan hujjan da take kafawa, dan Allah wannan maganan yayi kama da na mai hankali? To bari ka ji a gaba abin da take magana. Yayi kama da na mai hankali ma, ballantana a ce wai na mai karatu. To bari ka ji abin da wannan bawan Allah yake mata. Abin da za mu fara faɗa miki, ki ji tsoron Allah. Bari ka ji abin da zai gaya mata.
Shine abin da manzo Allah yake cewa da wani sa'un kasiyatun ariyat, da kaya a jikin mata amma suna tsirara. Ya ce wallahi lam najisna rihal janna. Annabi ya ce wallahi wallahi ba za su ji kanshin aljanna ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk in kin da akwai malamai a unguwarku, dan Allah ki gwada tambayar malami, ki ce dan Allah da annabi wani hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rantsuwa.
Kaga hadisin da ya kawo mata hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bari ka ji ansan da za ta bashi.
Ba.
Tun ina JS2 secondary school na sauke, na yi imani tun ina JS2 na sauke Alkur'ani. Tun ina JS2 na sauke Alkur'ani.
Wanda bai sauke ne da wannan shigan fa.
Na yi karatun hadisi, sira, tajwidi, ahalari, na yi subugiyatul muslimin, ba littafin da ban karanta ba.
Lallai ne. Allah ya kiyaye.
Like na yi karatun Qur'ani, na sani, saboda mutum ko daga gani na ni ban yi kama da matan nan jahilai ba, yan titi, yan kwalta wanda ba su yi karatun islamiyya ba.
Barka da dawowa. To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarunmu na yau, amma kafin nan ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa G-Fresh ya kama Hassan Makeup da Sadiya Haruna right handed, wato a social media kenan, kamar yadda muka kawo muku full labarin. Lalle G-Fresh dai ya ƙara da cewa ya ji haushi, sannan kuma Hassan Makeup shi kuma ya ji daɗi, ya yi dariya ya tsokane shi, kuma aka ci gaba da yin abubuwan da aka saba, wato rayuwar bariki kenan. Kana kuma kun ji cewa wata fitsararriyar 'yar TikTok ta ce wani malami mutunci, inda ta yayyaga masa rigar mutunci a TikTok domin ya mata wa'azi kan cewa ta dinga rufe jikinta. Wannan yarinya dai ta yi wa wannan malami wankin babban bargo saboda inda take faɗan cewa ya shiga huruminta. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.